Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Fulanin Daji. Amma kafin in ci gaba, ina mai tunasar da ku ku danna mana subscribe ga wanda bai danna ba. Sana ku taɓa ƙararrawa za mun ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sana ku mana share. Fulanin Daji kashi na 14. Gwaggo ta ce, "To ni dai sai na yi istihara a kai, na ga yaya ya dace ne a yi. Idan alkhairi ne, Allah ya tabbatar mana da shi. Idan kuma saɓanin haka ne, sai mu haƙura." Mahmud ce, "Insha Allah ma alkhairi ne a gare mu." Joda ta ce, "Kai Gwaggo, sai kin yi wani istihara?" Gwaggo ta ce, "Yo me kike son in yi bayan ita? Neman zaɓin Allah ne fa." Ko da Joda ta ce, "To Allah ya zaɓa mana abu mafi alkhairi, amin." Mahmud ya samu Ahmad kan zance yana son saka Joda school wacce yake ganin ta dace a saka ta. Wacce ya ga ta dace a saka ta. Ahmad ce, "To wai ni ina ruwana ne da ita ne? Ba ruwana da duk wani abin da ya shafe ta, ka ji ko? Kada ka sake mini zancen ta, bana so." Mahmud ya ce, "To ita kuma me ta kashe maka ne?" Ahmad ya ce, "Na ce maka ban san zancen, ko dole ne? Haba." Mahmud ya taɓa bakinsa, "Allah ya shirye ka da wannan baƙin halin naka." Ahmad a fusace ce, "Mutum nawa na kashe da zaka wani cewa baki, zaka ce mani baƙin hali?" Mahmud ce, "Yo ai gwanda wanda ya kashe ma mutum idan aka kuskure yayi, idan ya tuba a kanka. Idan ya tuba a kanka." Ahmad ya kaɗi da turaren, ya jifa turaren da ke hannunsa ya yi ciki. Ahmad ya cafko wuyan nasa. Idan nan sun yi jajir da su. Mahmud ya ce, "Wow, shi ya sanya nake son ka, akwai zuciya kamar zaki." Ahmad ya ƙara matse sa da bango, sai huci yake yi tamkar wani maciji. Mahmud ya ƙwace rigarsa da ƙarfi, ya tura Ahmad ɗin kan gado, ya nufi firij ya ɗauko masa Everon drink ɗinsa. Ya miƙa masa. Ahmad ya wullar da shi ƙasa, ya ci gaba da kallon ƙafafunsa yana ajiyar zuciya. Mahmud ya dafa sai ya ce, "Relax, man." Ahmad ya janye hannunsa, dole Mahmud ya bar masa ɗakinsa ya nufi ɗakin Gwaggo. Mahmud ya ce, "Gwaggo, ya kin amince zancen karatun nan?" Gwaggo ta ce, "To ni dai babu abin da zan ce sai dai Allah ya sanya alkhairi, ya sa alkhairi ne kuma." Mahmud ya ce, "To mun gode Gwaggo, bari mu ga yaushe ya kamata mu fara applying ɗin makarantar." Mahmud ya sami Hafsa sun tattauna kan zancen karatun Joda. Hafsa ta yi matuƙar murna. Mahmud ya ce, "Yanzu sai ƙarshen zango kenan, kafin nan ma akwai wani mission da za a tura mu." Hafsa ta ce, "To ya sai kun dawo kenan, Allah ya dawo min da kai lafiya." Mahmud ce, "Iye, me kika ce?" Hafsa ta ce, "No, eh, dama cewa nai. Allah ya dawo muna da ku lafiya." Mahmud ya yi murmushi ya ce, "Amin sister." Yau ta kama Friday ne, yau ranar da su Ahmad din za su je Yola State. Saf suka shirya suka yi bankwana da kowa. Ahmad ya ce, "Hafsa, ina gaya miki duk shegen da ya shuka miki rashin kunya, to wallahi ki mini waya." Hafsa ta murmushi ta ce, "Ba komai yaya, komai zai tafi daidai insha Allah." "Good, sai mun dawo." Har mota ta ƙara ta raka su, sai sata kallon Mahmud take wanda bai ko san tana yi ba ma. Bayan sun wuce da kwana ɗaya sai ga wani David ya zo akan mai gidansa ya turo sa zai riƙa yi wa Joda lesson kafin su dawo. Ba ɓata lokaci ya fara yi wa Joda lesson kullum ba fashi. Idan ta gama lesson ɗin ta koma gun Hafsa ta ƙara koya mata ABCD suka fara. Da yake bashi da Hausa, Hafsa ke koye mata Hausa, haka za ta je masa zancen kurame idan bata gane ba. Cikin sati 3 ta fara ganewa, har an fara da part of speech. Tun kan noun har zuwa ƙarshen su. Kafin ka ce haka sai ga Joda ana turanci, masu kuwa ta iya shi sosai. Ba a barin ta a baya, dama ta kware ne a gurin lissafi. Daga nan kuma sai aka fara subject na primary, intro technology, PHE, science, social studies, computer etc. Su ma da yake ba wuya ne ba wuya, nan da nan ta gane. Haka abin ke ta tafiya har zuwa wani ɗan lokaci, sannan aka fara na secondary school. Kafin su Ahmad su dawo, Joda komai fine, turanci take ba kama hannun yaro. Abin sai ta ba su mamaki, wai yau ita ce ya ta bata mamaki, yau ita ke jin yaren Yahudu. Soyayya ce ta kullu mai ƙarfi tsakaninta da Yasir, domin kuwa Yasir akwai kyawawan hali ga kuma girmama na gaba da shi.
Gwaggo har ta san da shi, sun ajiye zance akan cewa za a yi magana idan ya karkare aikinsa a Suleja. Hakan ya masa daɗi, shi ma kuwa yana ƙarawa Joda haske a karatunta. Ita kanta bata san tana da wannan ilimin ba sai yanzu. Hafsa ma abin na mata daɗi, duk da dama ba a barta a baya ba. Haka take yin abinci cike da hazaƙa. Ahmad haushi ya cika sa, ya dubi Mahmud, "Ya za su yi mana haka? Mun aje akan wata 2 da sati 3 za mu bar garin nan. Ya za su saba mana alkawari su sake bamu wani aikin daban?" Mahmud ya ce, "Haƙuri za mu yi, ni kaina ina da important issue wallahi. To ya za mu yi? Allah ya sa hakan alkhairi ne gare mu, amin." David ya ce wa Joda ta shirya, on Monday za su je Turkish International School. A can aka yi mata gwaji, aka ga ta wuce zama primary, secondary ma ko SS za ta je. Kasancewar bata da primary certificate ne aka bata JSS 3. Murna gun David ba a magana, ko ba komai oga zai ji daɗi. Joda ma haka, ita da Hafsa sun yi matuƙar murna da hakan. Ranar Friday ne aka gama komai, next Monday ta fara zuwa school. Cike da kunyar uniform ɗin riga da skirt ne iya gwiwa yake, sai hula. Haushinta ɗaya gashinta da baya shiga cikin hular. Hafsa ta ce, "Ki fara retouching ɗin shi, zai rage yawa." Ko da Joda ta ce, "Ke ni fa ba yanzu ba, sai gaba. Zan riƙa saka masa batika ne, dole zai kwanta." Hafsa ta ce, "Kya ji da shi." Joda ba ta da kowa ko ɗaya. Joda ba ta da ƙawa ko ɗaya, ita kaɗai ke karatunta, duk da akwai maza amma ba ruwanta da kowa. Duk da kuwa ana son kawo mata hari amma ba a ga fuska ba. Karatunta kawai ta saka a gabanta. Malamai ne matuƙar alfahari da ita. Hujjar Joda na ƙin kula kowa shine ganin duk makarantar daga 'ya'yan ministoci sai profesoshi sai kuma ita. Ita kuwa ba 'yar kowa bace ba, me zai kai ta a ƙawance da su? Sati 2 da fara zuwan Joda school, yau ne kuma su Ahmad za su dawo ba tare da kowa ya san da zuwan nasu ba. Hafsa kuwa tana ta ƙoƙarin zuwa school ɗinta ne a Saudiya, saboda a can ne ta zaɓa domin zuwa ta yi karatun nata. Joda ko ya ƙorafi take mai Hafsa ɗin za ta je ta barta. Ranar da za ta je a ranar su Ahmad suka dawo. Dole ta fasa ta tafiyar sai bayan 2 days. Mahmud sashen Goggo ya yada zangonsa, yana shiga ya buɗe firij ya ga kuwa da akwai 'yar gidansa. Ya washe bakinsa ya ɗauko ya zuba a kofi ya fara sha. Joda ta fito kenan daga wanka, daga ita sai zani, ita bata ma gan shi ba ta fara shafe-shafenta. Mahmud kuwa ruɗewa ya ganin irin kyakkyawar surar data. Furar da yake sha ta kama shi, tuni ya fara tari. Joda ta juya da sauri ta buga ƙara ta koma cikin toilet ɗin. Mahmud ya ce, "Sorry ƙanwata, ban san kina ciki bane ba." A toilet take kyaro masa magana. "Yaya na, yaushe ka dawo ne?" Mahmud ya ce, "Yanzu nan fa, a nan na fara na yi missing ɗin furar gwaggwani. Ina ma ta je ne?" Joda ta ce, "Ta fita unguwa ne." Yaya, zan sa kaya na fa." Mahmud ya ce, "Oh, so sorry ƙanwata, bari ma zan je gun Ahmad yanzu." Yana fita ta sauke ajiyar zuciya, ta fito ta kulle ɗakin ta da shirin nata. Akan dining ya sami Ahmad ɗin yana cin abinci, shi ma kuwa ya rufa masa baya. Mahmud ya ce, "Ahmad, dama ka faɗa za mu zo ne? Na ga delicious haka." Ahmad ya ce, "A'a, yanzu Hafsa ta shirya mana su." Mahmud ya ce, "Kai, wannan Hafsa tana ji da yayan nata sosai. Gaskiya duk wanda ya auri Hafsa ya gama komai a rayuwar shi. Ga tsafta, ga iya girki, uwa uba ga ladabi da biyayya." Abdallah ya ce, "Ba wani nan, ba zan baka ita ba." Mahmud ya juya yana kallon sa ya ce, "To wa ya ce maka santa nake ne?" Abdullah ya ce, "Oho dai, na je gano inda ka dosa." Mahmud ya ce, "Kai, ni fa wallahi ba komai, believe me." Abdullah ya ce, "To na ji dai." Duk wannan abin da suke yi Ahmad bai ce musu uffan ba, kawai abincinsa yake ci har ya gama ya goge hannunsa da tissue, sannan ya wuce room ɗin nasa. Mahmud ma ya gama ya bisa, bai same sa ba, ya san cewa yana gurin wanka, saboda haka ya haye gado yana son yin bacci. Ahmad ya fito sanye da jallabiya sai ce, "Wannan iskancin fa, zaka wani zo ka haye ma mutum gadonsa bayan ka san ina fitowa bacci zan yi?" Mahmud ya buga masa a tsaki, ya tashi ya shiga shi ma ya yi wanka tare da alwala, sannan ya buɗe wardrobe ya janyo sabuwar jallabiya ya saka, ya tada sallah. Bayan ya gama ya sa kiran Ahmad wanda har bacci ya soma ɗibansa, ya ce, "Lafiya malam, ka zo kana ka dame ni bayan ka san na tsani a tada ni ina bacci?" Mahmud ya ce, "Ka yi sallah ne?"
Ahmad ya ce, "A'a, ban yi ba, kai nake jira." Mahmud ya ce, "Kai fa ɗan iska ne wallahi." Ahmad ya ce, "Idan iskancin kake so sai na koya maka." Mahmud ya galla masa harara, ya ɗauki wayar shi ya fita sai gidansu. Yana isa mom ɗin shi ta fito tana, "Oyoyo, wa zan gani haka babu ko sanarwa?" Mahmud ya ce, "Mom, na same ku lafiya? Tun ɗazu fa muka zo, ina gidan su Ahmad, a can na wuce gajiya ta." Momi ta ce, "Gidan su ubanka ko? Wannan Ahmad ɗin sai ta yi tsamari nake ganin sa a gidan nan. Kai ko ga kanan kullum yawon zuwa gidansu." Mama ya ce, "Oh momi, sau nawa kike son in gaya miki cewa shi fa Ahmad haka rayuwar shi take, sai yayi sati ma a gidansu ba a san ya dawo ba. Rayuwar shi ce sai addu'a." Mom ta ce, "Shikenan, je ka huta to." Mahmud ya ce, "Yau my mommy, ina Shukura da Khalifa?" Mom ta ce, "Suna ɗakin abban ku." Mahmud ya ce, "Su wai sai yaushe ne za su girma? Kullum suna makale da ku kamar wasu sababbin haihuwa." Mom ta ce, "Eh, ba ruwanka, ka dawo za ka fara takurawa ‘ya'yan nawa ko?" Mahmud ya taɓa bakinsa ya shiga daga ciki. Bayan mangariba aka haɗu a falo domin dinner. Abba ya kalli Mahmud ya ce, "Mahmud, yaushe za ka fito da mata ne? Ni fa na gaji da ganin ka a haka." Mom ta karɓe ato, "Ni ma dai wallahi ina son ganin jikokina tun ina da ƙarfi na in musu goyo." Shukura ta ce, "La bros, kana da budurwa ne?" Mahmud ya kalla mata harara, tuni ta ci gaba da cin abincinta. Abba ya ce, "Wai ba da kai muke magana ba ne?" Mahmud ya ce, "To ni Abba me zan ce maka? Ban da wata yarinyar da na ga ta kwanta mini a rai wallahi." Momi ta ce, "To idan baka da ita za mu nemo maka." Mahmud ya ce, "What? Ni yaro ne ko kuma ni dan da ne da za ku nema min mata?" Abba ya ce, "To kuwa idan baka so ka fiddo mata kawai, ƙarshen zance kenan." Mahmud ya ce, "To shikenan." Ba ya ce ba shi ne abin da ya dace ku yi ba. Addu'a za ku yi mini, Allah ya zaba mani mafi alkhairi a gare ni. Joda ta gama shirin ta tsaf za ta je school ta karɓi kuɗin adaidaita gun Gwaggo. Ta fita kenan suka ci karo da Abdallah. Abdallah ya ce, "Wow, this girl, you are beautiful." Joda ta ce, "Ina kwana?" Da ƙyar ya masa ya iya amsawa da "Lafiya lau, yaushe kika fara school haka, kuma Turkish International School fa?" Joda ta ce, "Ya Mahmud ne saka ni." Abdallah ce, "Yayi." Joda ta ce, "Kawai yana son ganin farin ciki na ne." Abdallah ya ce, "Kam ai kuwa wallahi dole in ɗauki mataki, idan ba haka ba zai karyata mini mafarki na. Yarinyar da na jima ina burin ganin girmanta in cire sha'awarta da ke ɗawainiya da ni." Joda ta ji shirin ya yi yawa ta fice abinta. Yau ma kamar kullum ta fito ta sami direba yana jiranta. Banza ta yi masa, sannan ta miƙe titi tana neman a daidaita. Direba ya ƙarasa wurinta ya ce, "Haba madam, wallahi idan kika yi late ni za ki jawa asara. Don Allah kada ki sa na rasa aiki na." Joda ta ce, "Kai, ni ba zan shiga motar ka ba sai ka gaya mini waye wannan ogan naka." A hankali ya ce, "Mr. Marafa ne." Ido ta zare jan an ce Mr. Marafa, ta san mutum ɗaya ne ake cewa Mr. Marafa. Cike da tsoro ta shiga motar. Tun a ranar bata sake masa musu ba. Duk yanda ta yi sammako za ta same sa yana jiranta. Haka kuma idan ya kai ta baya dawowa sai ya mai da ita gida. Duk wannan abun bata taɓa gaya wa Gwaggo ba, a ganin ta ba komai ba ne ba. Dama kuwa duk abin da ke faruwa na gidan daidai da saura ɗaya sau ɗaya bata taɓa gaya ma Gwaggo ba, a ganinta ba komai ba ne ba. Haka karatunta ya ci gaba da tafiya, babu abin da ke takura mata, har ta saba da rashin Hafsa. Ita wata Umma Kaltum ce tunda ta fara zuwa school ɗin take son kawance da ita, ganin irin hazakar Joda. Joda ta ce, "Look Kaltum, kin ganni nan, ni ba kowa bace ba, bani da kowa a garin nan sai Allah. Mu Fulanin daji ne a dajin Sokoto. Mahaifina ya rasu, dalilin da yasa bana kawance da kowa kenan, domin bana son in ɗaukar wa rayuwata abin da ya fi ƙarfina." Kaltum ta nisa, "Shikenan Joda, dama dai ba kya son zama da kowa, amma dai duk school ɗin nan ban ga wanda ya kai ki gata ba, ko da kuwa ya fi ki dukiya. Dubi yanda malamai ke ɗarɗar ɗarɗar da ɓacin ran naki. Idan aka kawo ki sai an tashi direba ɗinki yake komawa. Breakfast kuwa sai dai ki zaɓi irin abin da kike so a biya maki. Shin in tambaye ki, akwai wata gata da ta kai wannan?
Joda ta ce, "Shikenan, idan baki yarda ba da ni ba, amma ki sani ni ba kowa bace face 'yar aiki a gidan." Kaltum ta ce, "Naji, duk da haka ni I want to be your friend." Joda ta ce, "To shikenan, Allah ya bamu haƙuri da juna, amin." To masu sauraro, duka ina ga bari mu tsaya a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Maman Hanifa nike cewa mu wuni lafiya.